Ga wannan labarin, yanzu haka rahotanni sun tabbatar da sace mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan a Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda rahotanni suka tabbatar da ɗauke mahaifiyarsa a cikin daren wannan rana ta Juma'a. Ta cikin wasu rahotanni da suka fita a wannan rana ta Juma'a 28 ga watan 6 na shekarar 2024 sun tabbatar da sace Hajiya Halima Adamu a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina, inda aka yi awon gaba da ita aka kuma shiga daji da ita. Rahotannin sun ƙara da bayyana cewar maharan sun je ne salin alin ba da ababen hawa ba kuma ba tare da harba bindiga ba, wanda suka zagaya da ita ta bayan gidan da take zaune, wanda rahotannin suka ƙara da bayyana cewar masu tsaronta kuma suna daga gaban gidan kuma suka tafi da ita. Inda har kawo yanzu dai babu ɗuriyar ta, babu wani batu kan al'amarin, kuma duk ƙoƙarin da manema labarai suka yi ta jin bakin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, hakan ya ci tira. Sai dai wata majiya a gefe ta tabbatar da cewar jami'an tsaro tuni suka bazama domin ganin sun kuɓutar da Hajiya Halima Adamu, mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Inda ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wato Sadiq Hikima, ya tabbatarwa da manema labarai cewar zuwa yanzu sun kama mutum biyu da ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da mahaifiyar mawaƙin. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin Najeriya da ke ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, wanda ake ta ƙoƙarin ganin shawo kan al'amarin kamar yadda mahukunta suke ikirari. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.